Wato ina matuƙar jin daɗi da ganin cewa idanun 'yan arewa da yawa a halin yanzu ya buɗe. Kafin na fara bidiyon nan, census abu ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Babu wanda ya biya ni ko sisi na yi magana akan shi tun kafin ma a ɗaga shi. To yanzu ma zan ƙara yin bidiyo daban ne magana akan shi. Rarara, wallahi azimu ka ji tsoron Allah. Dan Allah dan Annabi ka dinga saka tunanin mutanen arewa a ranka kafin kai wani abin. Yanzu lokacin siyasa ya wuce, kamata ya duk abin da zamu yi kuma ya zama muna yin shi ne domin ci gaban 'yan uwanmu da kuma mutanenmu. Fi sabilillahi, ba a daɗe ba ana tsakiyar kashe-kashe, ana sace 'yan uwanmu, ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe iyayenmu a daji, a kan titina da sauran wajaje. Ka rasa da me zaka saka wa mutanenmu sai zuwa kai waƙa kana cewa Bola Ahmed Tinubu, 'yan arewa muna godiya. Da kake nuna duk wata matsala da samu mutanenmu na arewa baya gaban ka in dai ba abin neman kuɗi bane. Na farko, baka taɓa yin waƙa ka gaya wa shugabannin nan matsalolin da arewa ke fuskanta ba. Bugu da ƙari, ba a daɗe ba muka yi campaign ɗin Arewa Mu Farka, ake magana independence, manyan-manyan celebrities ɗin su Ali Nuhu, kowa ya fito ya magana, amma kai kus baka ce komai ba. Saboda kana tare da 'yan siyasa, kana tsoron kada kai magana su ki baka aikin waƙa nan gaba. To ajiye wannan magana, yanzu magana challenge ya fito, burum ka fito ka yi magana akai. Manyan celebrities irin su Ali Nuhu sun yi magana akan matsalar rashin tsaro take damun arewacin Najeriya. Me yasa baka taɓa magana akai? Ban sani ba ko ni kaɗai nake wannan tunani, ni abin karo yake ma a gani nake yi kamar nan an zo ana kashe iyayen mu, ana sace mu, kai kuma kana raba mutane kuɗi kana cewa ku zo ku yi rawar challenge din census. Su yanzu 'yan kudu complain suke akan kuɗin da aka ce na budget din census din ma yayi yawa. A ƙarshe dai ina kira da Dauda Kahutu Rarara da wallahi ka ji tsoron Allah. Mun babban matsalar mu yanzu a arewacin Najeriya shine yunwa, tsadar rayuwa da kuma kashe mu da sace mu da ake yi. Wallahi wani abin ba ya san yau 'yan kudancin Najeriya ba. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya da wadata a Najeriya. Allah ya sa mu dace. Ya biya ni ko sisi na yi magana akan shi tun kafin ma a ɗaga shi. To yanzu ma zan ƙara yin bidiyo daban ne magana akan shi. Rarara, wallahi azimu ka ji tsoron Allah. Dan Allah dan Annabi ka dinga saka tunanin mutanen arewa a ranka kafin kai wani abin. Yanzu lokacin siyasa ya wuce, kamata ya duk abin da zamu yi kuma ya zama muna yin shi ne domin ci gaban 'yan uwanmu da kuma mutanenmu. Fi sabilillahi, ba a daɗe ba ana tsakiyar kashe-kashe, ana sace 'yan uwanmu, ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe iyayenmu a daji, a kan titina da sauran wajaje. Ka rasa da me zaka saka wa mutanenmu sai zuwa kai waƙa kana cewa Bola Ahmed Tinubu, 'yan arewa muna godiya. Da kake nuna duk wata matsala da samu mutanenmu na arewa baya gaban ka in dai ba abin neman kuɗi bane. Na farko, baka taɓa yin waƙa ka gaya wa shugabannin nan matsalolin da arewa ke fuskanta ba. Bugu da ƙari, ba a daɗe ba muka yi campaign ɗin Arewa Mu Farka, ake magana independence, manyan-manyan celebrities ɗin su Ali Nuhu, kowa ya fito ya magana, amma kai kus baka ce komai ba. Saboda kana tare da 'yan siyasa, kana tsoron kada kai magana su ki baka aikin waƙa nan gaba. To ajiye wannan magana, yanzu magana challenge ya fito, burum ka fito ka yi magana akai. Manyan celebrities irin su Ali Nuhu sun yi magana akan matsalar rashin tsaro take damun arewacin Najeriya. Me yasa baka taɓa magana akai? Ban sani ba ko ni kaɗai nake wannan tunani, ni abin karo yake ma a gani nake yi kamar nan an zo ana kashe iyayen mu, ana sace mu, kai kuma kana raba mutane kuɗi kana cewa ku zo ku yi rawar challenge din census. Su yanzu 'yan kudu complain suke akan kuɗin da aka ce na budget din census din ma yayi yawa. A ƙarshe dai ina kira da Dauda Kahutu Rarara da wallahi ka ji tsoron Allah. Mun babban matsalar mu yanzu a arewacin Najeriya shine yunwa, tsadar rayuwa da kuma kashe mu da sace mu da ake yi. Wallahi wani abin ba ya san yau 'yan kudancin Najeriya ba. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya da wadata a Najeriya. Allah ya sa mu dace.